Alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka, Usain Alkhair Tech. A wannan bidiyo za mu yi bayani akan list na HTML, yadda za ka ƙirƙiri list na items. So ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Idan wannan ne farkon shigowarka a cikin channel ɗin, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka mana liking akan wannan bidiyo. Hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin ayyuka. Abu na farko da za ka fara yi domin ka ƙirƙiri list na item a cikin HTML. Let's say kana da wasu abubuwa wanda kake son jera su, walau namba ko kuma ko lambobi ko kuma dai wani abu su tafi a jere. So ga yadda za ka yi. Bari na goge wannan. Bari mu fara daga farko. Ta doc type, doc type, type type HTML. Tom, kai tsaye sai mu zo cikin body. A nan ne muke so za mu yi bayanin abin da za mu rubuta na shi list ɗin da na ce za mu nuna yanzu. To don haka abin da za ka fara yi idan kana son ƙirƙirar list, farko za ka buƙaci abubuwan da kake so ka yi listing ɗinsu. Let's say yanzu mun zaɓi za mu yi listing ɗin coffee, rice, meat da dai sauransu. Bari mu rubuta formular. Farko za ka ƙirƙiri wannan tag ɗin wanda za ka buɗe UL haka, UL kamar haka, sai kuma ka rufe tag ɗin. A cikin nan za ka jera abubuwan da kake so. Su waɗannan za su kasance ne list ne, amma baya rubuta nambobi a kowane list. Ma'ana ba lissafa ma list ɗin naka yake ba, kawai yana yin dot ne, yana yin ɗigugguna a jikin abubuwan da kake ƙirƙira, kake yi wa list ɗin. Bari mu rubuta li, sai ka rufe li ɗinka, sai ka buɗe shi, sai kuma ka ƙara rufewa. To bayan ka yi haka, yanzu ka ƙirƙiri list guda ɗaya amma baka rubuta abin da kake so ya fito a list ɗin ba. Sai ka shiga tsakiyar wannan tag ɗin ka rubuta abin da kake buƙata. Muna so, let's say an tambaye ka abubuwan da kake so, shine za ka yi listing ɗin su ka jero su. To bari mu fara sa rice, za mu sa rice, yawwa. Sai mu kwafi wannan list ɗin namu guda ɗaya. Bari mu kwafe shi, sai mu ƙara dawo da shi nan ƙasa. Tam, bari mu ƙara ƙirƙirar wani. Mu yi listing ɗin abubuwa dai kamar guda huɗu ko biyar haka. Tam, kamar yadda kuke gani yanzu na yi listing ɗin abubuwa guda biyar, amma kuma duk sunayensu ɗaya. Don haka bari na yi editing ɗin kowannensu domin ya zama daidai. Meat, fish, yam, milk. Yawwa. Let's say wani ne yake tambayan ka, ana tambayan ka ne ka faɗi favorite foods naka. Bari ma in rubuta shi a nan a sama. In sa shi a paragraph kamar yadda muka yi bidiyo akan paragraph. Yanzu za mu fara amfani da shi, sai mu rubuta paragraph ɗinmu irin ana tambayan ka, "What is your favorite food?" Foods. Let's bari mu yi question mark, alamar tambaya. To nan kamar yadda na faɗa, let's say nan ana tambayan ka ne, "What is your favorite food?" Ai za ka yi listing ɗin ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza. So wannan UL list ɗin Za ka yi amfani da shi da UL, sai ka sa LI ɗinka a cikin UL, ma'ana kamar yadda ne haka. To list ɗin zai fito amma ba tare da ya bayyana na ɗaya da na biyu da na uku ba. Kawai zai fito ne da ɗigo kamar yadda zan yi running ɗin code ɗina. Ku duba shi. Don haka yanzu bari mu yi running ɗinsa kai tsaye. Wannan shine file ɗina. Tamkar yadda kuke gani, gashi nan, "What is your favorite foods?" Gashi nan rice, meat, fish, yam, milk. So ta wannan hanya za ka yi amfani da wannan UL kuma ka yi amfani da LI domin ka ƙirƙiri list na item wanda kake so a cikin HTML. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu matsa list na gaba, wanda shi kuma lambobi zai lissafa maka ko da sun kai namba 100. Ba ruwanka da cewa ina son rice shine na ɗaya, meat na biyu, fish na uku. A'a, shi wannan list ɗin da za mu ƙirƙira a yanzu shine zai ƙirƙiran maka komai. Don haka bari mu koma cikin text editor ɗinmu kai tsaye. Idan muka koma text editor ɗinmu, sai mu matsar da wannan haka, sai mu dawo ƙasan nan. A ƙasan nan kuma in ka tashi za ka rubuta OL, OL. Kana rubuta OL kamar haka, OL, sai ka rufe OL ɗinka. Na rufe OL ɗina. To a cikin wannan OL ɗin zan rubuta LI. Abin da ya bambanta wannan da wancan, wannan shi OL ne, shi kuma UL ne, shi kuma wannan OL ne. To don haka yanzu zan rubuta items ɗin da nake buƙata, favorite items ɗina. To let's say a nan kuma za a tambaye ka, "What is your favorite drinks?" A nan sai ka zo ka bayar da amsa, sai ka ba da amsa, let's say Nutri milk, Nutri milk. Yawwa, sai in kwafi wannan ɗina, in kwafi LI ɗina guda ɗaya, sai in ƙara dawo da shi ƙasa. A nan kuma sai na rubuta yogurt. Yawwa. Tam kamar yadda na faɗa muku, bambancin nasu kaɗan ne, bambancin nasu kaɗan ne. Shi wancan ana amfani da UL, wannan kuma ana amfani da LI. To don haka bari na yi save, sai na je ku ga me muka aikata. Idan na yi running ɗinsa kamar haka, me kuka gani? "What is your favorite drinks?" Gashi nan number one, number two, number three. To ko da za ka jera su sun kai 100, to haka za a yi ta lissafa maka su. Ta wannan hanya za ka yi amfani da OL domin ka ƙirƙiri list mai lambobi. Ta waɗannan hanyoyi guda biyu za ka iya ƙirƙirar list wanda yake da mai lambobi da mara lambobi, mai ɗagugguna kenan. Akwai list list da dama wanda za ka iya mentioning ɗin items, ba iya waɗannan ba ne. Waɗannan dai su suka fi muhimmanci. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar like. Hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin ayyuka.